Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 67. Rungume ta Anta Zainab ta shiga lallashinta, sai da ta ji ta yi shiru sannan ta ce, Sadiya, ki nutsi ki bani hankalinki dan Allah mai magana. Kamar wata 'yar ƙaramar yarinya haka Umma ta share hawayenta tana ɗaga kai, duk ta rikice. Ta manta rabon da ta shiga kwatankwacin tashin hankali irin wannan. Sai da ta nutsu sannan Anta Zainab ta ce, an jima idan na dawo daga raka Huda, zan zo mu koma wajen mutumin nan. Akwai wani ma, shi ma za mu je wajensa. I'm sorry to say, amma raba auren Huda da Arshad ba zai yi ba yanzu Sadiya, tunda an riga an ɗaura. Yanzu mu bar Huda, mu ji da Jalila. Du bala'i idan za mu yi yawo tsirara mu san yadda za a yi a sati mai kamawa a aura Arshad Jalila. Ke kin san wace ce Jalila da kuma yadda take son Arshad. Da taimakonta da taimakonmu, na tabbatar Huda ba za ta yi wata 2 a gidan Arshad ba. Na tabbatar hakan sai ya fi wa Maryam zafi akan yanzu a fasa kai Hudan gidanta kai tsaye. Yanzu ki ce wa Jalila ta daure ta jure, ta kau da kanta a komai. Za mu yi nasara insha Allah. Sakina ce ta ƙwanƙwasa aka bata izinin shiga. Tana shiga ta ce musu masu ɗaukar amarya sun zo suna ƙasa. Dum haka ƙirjinsa ya buga. Hatta shuwa. Cikin dauriya Ummu ta ce Sakina ta je ga sunan zuwa. Kallanta Hudan ta da idanuwanta da suka kankance suna zubar da hawaye. Da sauri ta juya ta fita tana share ƙwallarta. Shuwa na hannun damanta, Ummu kuma ta riƙo ta ta gefen hagunta. A haka suka saka ta a tsakiya suka sauko falon ƙasa, fuskarta a lulluɓe. Kawo da kai momi tai ta share ƙwallon farin cikin da ta zubo mata. A hankali ta miƙe ta ƙarasa wajensu, ta kamo hannun Huda ta kawo ta kan kujerar da take kai. Gefenta ta zaunar da ita, sannan ita ma ta samu waje ta zauna kusa da ita. Ummi ce ta miƙe, ita ma ta isa tirisitan da suke zaune su biyu ta zauna a kusa da Huda. Ta kamo hannunta tana murmushi. Ya zama sun saka ta a tsakiya ita da momi. Tsakin da mom tai sai da ya dan fito fili ba tare da ita kanta ta san zai fito din ba. Da sauri ta wayance ta sake wani abu kamar wadda wani abu ya makalewa a haƙori, sannan ta shiga gaida su Shuwa tana mai karewa gidan kallo. Duk da cewa gidan yana da girma, gashi mai bene, amma hakan bai hana mami yi wa gidan kallon kaskanci ba. Gaggaisawa aka shiga yi cikin barkwanci da mutunta juna. Daga nan aka damƙa su momi amanar Huda, saka amsa hannu bibi suna masu farin ciki. Miƙewa aka fara yi da niyyar tafiya, amma amarya fur ta ƙi miƙewa. Da kyar Ummi ta sa hannu ta ɗago ta, sannan ta jawo ta jikinta ta rungume ta shiga lallashinta, tana cewa mu je mana dota. Ya haƙuri kin ji, kowa da haka ya fara. Cikin kuka da muryarta wadda ta daɗe da dishewa ta ce, Ummun ban yi sallama da mama ba, dan Allah ku kai ni wajenta. Zan bi ku, amma sai na fara yi wa mama sallama. Limshe ido Ummi tai tana jin yadda ƙirjinta ya fara bugawa da sauri-sauri. A hankali ta juya ta sanarwa su momi abin da Hudan ta ce. Murmushi shi wata kafin ta ce wa Ummu ta tashi ta kama ta su kai ta mota, za su yi sallama a waya. Sai da suka yi da gaske tukunna suka iya janye ta. Tana kuka tana komai haka suka fitar da ita aka sa ta a mota. Ummu da Ummi suka saka ta a tsakiya. Ummi sai faman lallashinta take. Inda mama take momi ta tambaya bayan fitar su. Sakina ce ta kai ta har ɗakin, sannan ta juya ta fita, don ita ma tana so ta raka amarya. Mota guda suka yi ita da ƙawayenta su huɗu wayanda suka zo rakiya amarya. A zaune momi ta samu mama a bakin gado tana ta shara hawaye. Sai da ta ƙarasa inda take ta dafa kafaɗarta tukunna ma maman ta san mutum ya shigo. Murmushi momi tai ta zauna a gefenta ta ce ai gara da Hajiya ta ce a tafi da ita ba sai kun yi sallamar ba. Dan na san da ta shigo ta ganki a haka to da sake taɓarɓarewa al'amarin zai yi. Kukan mama ne ya tsananta. A hankali ta jiyo ta kama hannunta tana shashsheka ta ce momi ga amanar Huda. Dan Allah ki kula min da ita. Ina tausaya Huda dan ban san ya zaman nasu zai kasance ba. Saboda na san duk su biyun ba sa ƙaunar juna. Amma kuma idan na tuna ke ce surukata sai hankali na ya dan kwanta. Na san ko ba komai ko da a ce bata samu soyayyar miji ba, na san za ta samu ta mahaifiyarsa. Hakan zai ɗan rage min raɗaɗin damuwa. Na so a ce Huda ta auri mai ƙaunarta, amma kuma ƙaddara ta riga fata. Ta ƙarashe magana tana mai fashewa da kuka. Murmushi momi tai kafin ta ce share hawayenki kuma ki ɗago ki bani hankalinki. Da kyar mama ta iya tsaye da kukan nata, sannan ta ɗago tana mai kallon momi da idanuwanta da suka kankance suka yi ja. Ajiyar zuciya momin ta sauke kafin ta ce ki daina cewa Aslam baya ƙaunar Huda. Dan zan iya rantse miki ko shi kanshi Arshad ɗin baya yi mata kwatankwacin san da Aslam yake mata.
Dan zaro idanu mama tai tana kallanta da alamun mamaki. Kwarai kuwa, shi ne abin da Momi ta ce. Sannan ta daure ta ce, tun da na warke, although ban zauna da Aslam ba, ban kuma san yanayin shi sosai ba. Amma tashi ɗaya na fahimci yana cikin matsananciyar damuwa. Kullum yana fama da zazzaɓi da hawan jini. An yi an yi da shi akan ya faɗi damuwarsa, amma ya ƙi faɗa wa kowa. Sai da ya ga yana shirin mutuwa tukunna ya zo ya same ni ni da Dad. Ya ce mana yana neman alfarman mu bashi ya tafi UK ya ɗan yi kwanaki. Mu kuma ganin rashin dacewar hakan, ya sa muka hana shi tafiya. Bayan Dad ya fita ne na lallaɓa shi akan ya faɗa min damuwarsa. Da kyar ya iya gaya min, don shi har ga Allah kunya yake ji. Ya san son kai ne, ta kowane ɓangare ya san son zuciya ne, amma ya rasa yadda zai yakice soyayyar Huda a cikin zuciyarsa. Ya ce min tun ranar da ya fara ganinta, tun ba yanzu ba, Allah ya ɗora masa matsananciyar soyayyarta. Kuma daidai da rana ɗaya ƙaunata bata taɓa raguwa a zuciyarsa ba. A maimakon hakan ma ƙaruwa take yi. Baya iya bacci, baya iya cin komai cikin nutsuwa, idan ba hotonta ya saka a gaba ya ta kalla ba. A ranar ya ce min muddin muka bar shi aka ɗaura auren Huda da Arshad a gaban shi, to tabbas zai iya rasa ran shi. Don haka shi sa ke ganin gara ya nisa sosai. Kuma yana roƙona ko da an ɗaura auren to kar na faɗa mishi. Ko ya tambaya kawai in ce mishi ni ma ban sani ba. Na ji matuƙar tausayin Aslam a wannan lokacin tabbas. Ba na so ya zama coward, shi yasa na hana shi tafiya. Na roƙe shi da Allah da Annabi ya zauna. Idan har ya karɓa ya tabbatar da ta subuce mishi har abada, to zai ƙara ƙarfafa shi ne kuma ya cire rai a kanta sannan ya ci gaba da rayuwarsa. Ya yarda zai zauna bayan ya tabbatar min da idan har bai mutu a ranar ba to zai iya samun heart attack. Ni kuma na dukufa da gaya wa Ubangiji ya saka mishi sassauci da dangana, sannan ya zaɓa Hudan, Arshad da Aslam dukkanin abin da yake alkhairi a rayuwarsu. Tun jiya na hango silver lining, shi yasa yau na tilasta mishi ya je wajen ɗaurin auren. Idan an ɗaura auren Huda da Arshad a gaban shi, na san hakan zai taimake shi. Akan a ce ya gudu daga zahiri da nauyin fata. Idan kuma an ɗaura da shi to falillahi alhamdu. Da sauke ajiyar zuciya kafin ta ci gaba. Tunda har Aslam ya iya kawar da komai, ya cire kunya, ya furta min cewar yana son Huda, to tabbas na san ba ƙaramin so yake mata ba. Ki duba ki ga yadda suke shi da Arshad, da kuma kawaici irin nashi, amma ya kasa haƙura. Na san Aslam tun yana yaro, ƙarya ba abin da ya iya ba ne, kuma ba zai taɓa yin ƙarya ba. Ni abin da nake so in nuna miki a nan shine, Hudan ta tafi gidan wanda yake ƙaunata matuƙa, don haka ki kwantar da hankalinki ki bi su da fatan alkhairi. Direct empty estate aka wuce da ita. Already Momi ta saka masu aiki sun share sun goge ɓangaren Aslam, sai tashin ƙamshin turaren wuta yake yi. Ba abin da babu na fannin furnitures, da ragowar ɗakuna ukun akwai gadaje masu kyau. Falo ma yana ɗauke da duk wani abu na buƙata. Motocin suna gama yin fakin aka fara furfutowa. Don a gate ɗin estate ɗin Anti Zainab ta ji ina ma bata zo ba. Gashi mata 'yan Maiduguri da suka shigo mota ɗaya tare da su, sai faman zuzutawa suke suna masha Allah, ko da kan Allah ya bata duniya. Ita kuma tana jin kamar ranta zai fita. Sannan kanta ya ɗan juye. Don cewa aka gidanta ita kaɗai ce, yanzu kuma ta ga an kawo ta nan. A haka dai tana ji kamar zuciyarta za ta fashe, ta biyo jama'a aka yi ta washe baki. Ta bari akan idan sun koma za ta bugi cikin Khadija ta ji komai. Dan ta san idan ba bugar cikin nata ta yi ba, to ba za ta taɓa gaya mata ba. Sun sha yin faɗa ita da Khadija ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba akan Huda. Ummi da Ummu ne suka riƙo ta, suna zuwa mendo na shiga gidan, suka umarce ta da ta yi bismillah ta shiga da kafar dama. Haka ma ƙofar ɓangaren Aslam ɗin da ta zo shiga, yadda suka ce haka take yi da fuskar ta lallaba a cikin lafaya tana ta kuka. Sai da suka kai ta bakin gadonta sannan suka aje ta da bismillah. Bayan an ɗan ragu a ɗakin, Ummu ta ƙara mata da nasiha. Ba su wani daɗe ba suka fara shirin tafiya. Hatta kyaututtuka da abincin da dare shirya musu ma mota aka kai. Dan suna idar da sallah magariba suka fara zuwa suna yi mata sallama suna ficewa. Jama'a da ƙawayenta in banda santin estate ɗin babu abin da suke yi. A haka kowa ya watse. Aka bar ta ita da Sakina da Khadija da friends ɗinsu guda biyu da suka zauna. Dan raguwa cewa suka yi za su wuce saboda ba sa so dare ya yi. Da kyar da su ɗin goshi Huda ta ɗan tsayar da kukanta bayan dogon lallashi daga Sakina. Ta buɗe fuskarta. Tana jin suna ta hira ana ta shewa amma ta kasa tanka musu. Istighfari kawai take saboda sam tunanin Arshad ya ƙi fita daga ranta. Daga masallaci da gida Aslam da Dad suka wuce ɓangaren Momi. Suna zaune ita da Gogo Asabe da alamun magana suke mai muhimmanci, su Dad ɗin suka shigo. Miƙewa Gogo Asabe tai za ta fita, Dad ya saurin cewa ta dawo ta zauna. Nasiha za su yi wa ango.
Sun kusan awa 1 suna masa nasihar, daga nan da ya miƙe musu sai da safe. Kana ganin Momi da Gogo Asabe kasan suna cikin farin ciki. Momi ce ta ce, "To ka tashi ka je siyan baki mana, ƙawayenta fa kai suke jira su tafi." Kamar zai kuka ce, "Momi, siyan baki kuma? Kin san fa a yadda auren na ya zo, ki bar shi kawai su yi tafiyar su. Ina son ganin Arshad first." Ya faɗi yana mai miƙiya zai fita. Baya nan, ya ji muryar Momi. Da mamaki ya juya kafin ya ce, "Ina ya je?" "Ba wanda ya sani." Momi ta faɗi tana mai miƙewa ta ƙaraso inda yake. "Baka farin ciki ne yau?" Dan sata kallon Gogo Asabe ya ga hankalinta san baya kansu. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Momi, babu wanda ya kai ni farin ciki a kaf faɗin duniyan nan yau. Amma duk yadda na yi ƙoƙari, na kasa ɗauke idona daga gaskiya ne. Idan ni ne Arshad, zan iya mutuwa yanzu. Gara ka san abu ba naka ba ne tun farko, akan ka saka rai, kuma ka zo baka samu ba daga ƙarshe." Ajiyar zuciya Momi ta sauke kafin ta shafa fuskarsa, ta ɗan yi murmushi. A ranta ta rai ina ma a ce kowa irin zuciya Aslam ne da shi, da duniya ta zauna lafiya. Muryarsa ce ta katse ta, jan yana cewa, "Bara in je in fara neman sa." "Ka fara zuwa ko kai da Awal ne ya raka ka ko? Kar ka janyo mata abin magana a wajen ƙawayenta." Sun kuya da kai, can ya ɗago ya ce, "Okay." Sarai Momi ta san ba iya kiran Awal ɗin zai yi ba, shi yasa ta yanke shawarar ta kira shi da kanta. Yana ɗaki shi kaɗai. Ya gwada kiran Arshad ya fi sau nawa amma baya ɗauka. Ƙarshe ma kashe wayoyin shi yayi, dan in ya kira shi sai dai ya ji an ce switch off. Babban abin da ya fi damun shi shine rashin sanin inda Arshad ɗin yake. Suna dawowa gidansu ya nufa. Aya mace ta faɗa mishi yadda suka yi ɗazu, don haka hankalin shi a tashe ya fita neman sa. Amma babu inda bai duba ba, ya neme shi ya rasa. Yana haka kiran Momi ya shigo wayarsa. Bayan sun gaisa ne ta ce zo ya raka Aslam wajen amarya. Ƙawayenta suna jiransa ba su tafi ba. Sannan ya ɗan taho da snacks da kaji. Da to ya amsa ta, daga nan suka yi sallama. Ko da suka gama wayar, sai da ya kusan minti 5 yana tunani tukunna ya miƙe ya fita. Kamar Momi ta sani, Aslam yana fita ɗakin shi ya nufa ya zauna shi kaɗai yana ta tunani. Can kuma ya zaro waya ya fara gwada kiran Arshad, amma sai ya ji a kashe. Har ga Allah yana son Huda fiye da tunani, dan inda a ce bai same ta ba, to da bai sanya zai kasance ba. Amma kuma yana matuƙar jin tausayin Arshad. Bai san me yake going through yanzu ba. A fili ya ce, "Wannan wace irin ƙadara ce? Ya Allah, astaghfirullah." Ya jima tukunna ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Izinin shigowa ya ba da ba tare da ya san wane ne ba. Kallon kallo suka tsaya yi wa juna shi da Awal bayan ya shigo. Can kuma Awal ɗin ya ƙaraso ya zo ya zauna a kusa da shi. Ko gaisa ba su ba, ya fara magana. "Yanzu ya zami? Su Abba sun kulla abin da zai iya janyo babban matsala. Su Momi kuma suna ganin kamar da ya okay with it. Ko ka san yanzu nan ta kira ni, wai in taho da kajin amarya mu je in raka ka a yi siyan baki? As if kaman babu abin da ya faru. Aslam, na san kai ma baka son auren nan. Amma idan ka ce za ka yi shiru, ko kuma ka ce bara ka yi wasu Abba biyayya don kar su ji babu daɗi, to akwai matsala fa. I can't even begin to tell you yadda Arshad yake son Huda. You have to speak tun kafin a lalata muku future ɗinku ku duka ukun. Duba fa yadda ka suma, amma bayan Allah nan babu wanda a cikin su yayin yunkurin ya ce a raba auren. Duba ka ga Arshad yanzu ya ɓace, amma rasa ina yayi, amma babu wanda ya damu. Ita kanta Hudan na san ba za ta gani ba yanzu. Iya event ɗinsu da bai je ba jiya ta shiga tashin hankali. Don Allah ku yanke wannan abin tun kafin ya janyo matsala, Aslam. Kar kai shiru ka cuci kanka." Tunda Awal ya fara magana Aslam ya kafe shi da idanuwa. Sai da ya kai aya sannan ya ɗauki idanunsa daga kansa ya miƙe tsaye kafin ya ce, "Kamar yadda Momi ta ce, mu je a yi siyan baki. A samu a mai da ƙawayenta gida." Yana gama faɗa hakan ya wuce ya gaba. Jiki a sanye Awal ya miƙe ya ɗauki leda da ya shigo da ita ya bi bayansa. Yana mamakin firgici, ɓacin rai da tsananin tashin hankalin da ya hango a ƙwayar idanun Aslam. Awal ne ya kira Sakina, kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗaga. Tana ɗauka bai jira tsiwa ta bai ce, "Muna falo, ku fito." Tana aje waya ta faɗa musu, don haka suka miƙe suka fita. Yadda al'ada take ake siyan baki haka aka yi. 500,000 suka yi demanding, Awal kuma ya ba su miliyan 1. Kuɗin ƙin shiga account ɗaya ya tashi ɗaya, sai da suka ba da account wajen uku tukunna ya juye musu. Ƙawayensa suka kasa haƙuri, sai da ɗaya ta ɗan matso ƙasa ƙasa ta tambayi Sakina, ya aka yi aka samu canjin ango ne? "Haka al'adar mu take, muna yin angon bogi a wasu event ɗin." Haka kawai ta ce musu, daga nan ta kau da kai. Tabbas bata gamsu da ita ba.
Amma ganin yadda ta turɓune fuska kuma ta san halinta, hakan ya sa kawai ta haƙura ta koma gefe, ta ja bakinta ta yi shiru. Ita ko Sakina ba wani abu ba ne ya sake tunzura ta, sai ɗaya ƙawar tasu wadda ta lura ita tunda aka fara siyan bakin nan, in ban da rawa kai da shishigewa Awal babu abin da ta sa a gaba. Duk da ta lura da yadda yake ta basar da ita. Haka aka yi siyan baki aka gama, in ban da gaisuwa babu abin da ya shiga tsakaninsu da Aslam. Ana gama ba tare da ɓata lokaci ba, dan dare ya yi, Awal ya ce su taso a maida su gida. Dan dauriya kawai yake, amma baya jin daɗi. Kamar shi ne Arshad haka yake ji, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Kana ganin sa kasan baya cikin daɗin rai, ya yi wani iri, ga kanshi sai faman ciwo yake masa. Ganin ba zai iya kai su shi kaɗai ba, ya nemi layin direban estate ɗinsu mutum biyu, ya ce su zo akwai ragowar mutane su taya shi maida su. Cikin minti kalilan suka shigo da motoci compound ɗin gidan Aslam, su biyu, dan kafin su gama fakin ya buɗe gaban motar shi ya juya yana kallon Sakina. Suna haɗa ido ya ce mata bismillah. Ɗauke kai ta kama hannun Khadija ta fara janta tana cewa zo mu je mu shiga waccan. Da sauri wannan ƙawar tasa ta zo ta wuce ta gaban Sakina ta shige gaban mota Awal ɗin inda ya buɗe wa Sakina ta zauna. Kafin ta jiyo tana wani shi'umin murmushi ta ce mashi thank you. Sakina bata sanya aka yi ba sai kawai ganin ta tai a bakin motar a tsaye. Ba tare da ta kalle shi ba ta buɗe baya ta shiga ta zauna. Khadija ma ganin ta cika ta ta nufi motar yasa ta biyo bayanta, ita ma ta shiga ta zauna. Ta rufe motar don tafiyar su ɗaya. Ragowar 'yan mata biyun kuma suka shiga motocin drivers ɗin. Kamewa Awale a wajen ya kasa motsi, mamaki fal ransa. Da kyar bayan ragowar motocin sun fita, ya samu ya ja ƙafafuwansa ya shiga ya tada motar. Da gangan sai ta madubin gaban motar daidai fuskarta. Ai kuwa ya ga ta haɗe rai kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. A take ya ji dariya ta so ta taso masa. Anya ko abin da yake tunani shi ɗin ne? Sakina fa. Kenan dama ta san tana son shi, amma take ta faman wahalar da shi haka? Wow! Allah ya sa to hakan ne. Dan in dai kuwa haka ne da gaske, to tabbas sai ya fi kowane ɗan adam farin ciki a faɗin duniya. Hakanan shi kaɗai yana ta sake-sake a ransa, sai faman murmushi yake shi kaɗai yana tuƙi. Wanda hakan kuma ba ƙaramin tafiya da imanin ƙawar tasowa da ta shiga ta zauna a gaban gefen shi yayi ba. Sakina tana ganin ta har wani juyawa tai tana fuskanta Awal ɗin tana murmushi, ji tai kamar ta shaƙo ta. In banda ta farfasa babu abin da zuciyarta take, da lokacin da ƙawar tasa ta shige mota ta zauna har kawo yanzu. Numfashinta har wani ɗaɗɗaukewa yake. Ita fa dama tun a makaranta ta tsani yarinyar nan, don ko isasshen shiri ma ba sa yi. Ga ta da ƙaryar kuɗi tun suna makaranta, don duk wata waya idan ta fito a hannunta take fara gani. Ga ta da shegen rawar kai da son sani. Shi yasa kwata-kwata ita yarinya ba ta yi mata ba. Ko inviting ɗinta ma ba su yi ba daga ita har Huda, amma ba event ɗin da bata zo ba. Kalle ta, babu dangin iya bare na baba, amma ita ce har kusan 11 a waje. Ta taho kawo amarya da ba wani shiri suke ba. Kamar idanuwanta za su faɗo haka ta taƙarƙare ta zabga yarinya harara. Sarai Awwal yana sane da ita dan yana kallonta. Wani farin ciki yake ji kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Wai da gaske Sakina kishin shi take har haka? To ta ya zai tabbatar? Ya wa kansa tambayar. Wani malalacin murmushi ya saki ta gefen bakinsa. A hankali ya juyo ya kalli ƙawar tasuwa da ita ma shi ɗin take kallo. Ta ranar cocktail ya tafi da imaninta. Jiya har mafarkinsa ta yi. Yau kuwa ba za ta bari ya suɓuce mata ba insha Allah. Murmushi ya sakar mata. Ganin ita ma shi ɗin take kallo. A hankali, amma yadda Sakinan za ta iya ji, ya ce, "Hey beautiful, ina za mu kai ki?" Da sauri ta koma baya ta jingina da jikin kujera jin zuciyarta za ta faso waje. Wani sanyi Awal yake ji yana ratsa shi don yana kallon ta duk ta cikin gilas. Ba zai yi ƙarya ba, wannan ita ce ranar da ta fi kowace daɗi a rayuwarsa. Sai da budurwar gefen tashi ta sake cewa Lamiɗa Crescent cikin rangwada da kashe murya. Tukunna ya jiyo ta, don gaba ɗaya hankalin shi yana kan Sakina. "Ok," kawai ya ce, yana mai karya kan mota da har sun fara gociya daga hanyar da za ta kai su Lamiɗa Crescent. Da mamaki Sakina ta sake miƙewa zaune da kyau, tana kallon yadda ya juya akalan mota ya ɗau hanyar Lamiɗa Crescent. Ba ta gama shan mamaki ba, sai da ta ji budurwa tana cewa ko za ka saka min digit ɗinka, sai mu dinga gaisawa. Murmushi mai haɗe da dariya yi, yana mai kallon fuskar Sakina wadda tashi ɗaya idanunta suka cicciko da hawaye kamar za ta fashe da kuka. Har ga Allah ya ɗan ji tausayinta, amma yana so ya yi confirming a yau ɗin nan. Sannan idan ma bata sani ba, to yana so yau ta sani tana son shi. Da haka ya juya yana kallon yarinya gefen nashi, cikin wata irin murya ce, "Ƙwarai, me zai hana? Kamar kin shiga zuciyata, dan nima ina tunanin ko na karɓi nan baki."
Tana shirin yin magana suka ji Sakina ta ce, "Idan ka sha kwana za mu sauka." Da sauri Khadija ta juya ta ce mata, "Ke da wa?" Cikin fushi Sakina ta ce, "Ni da ke. Idan kuma ba za ki sauka ba to ni zan sauka. Kina gani ba sai ya kai ta tukuna zai dawo ya kai mu, saboda gagantalallu." Ya so dannewa, amma sai dariya ta yi nasarar subuce mishi. Hakan kuwa ba ƙaramin sake tunzura Sakina ya ba. Don haka a zuciya ta sa hannu za ta buɗe ƙofar mota, a hakan tana tafiya ba tare da ta jira an tsaya ɗin ba. Shi ko Awale maza ya danna lock. Murmushi yarinya gaban mota tai kafin ta ce, "Ka ga ɗaya, mu je ka fara ajiye su, in ya so sai ka daka kai ni daga baya." "Alright," Awal ɗin ya ce. Daga nan ta ga ya saka sigina yana shirin juya kan motar. A cikin ranta sai kuma ta raya kuma fa idan har ya sauke su, daga ita sai shine za su dawo a motar. A hanya su yi ta hira. Don haka da sauri sai ta ce, "Da yake ke ganta lalliya ce ba? Kin goma ce a kai mu sannan a dawo da ke." Yarinya ta ji zafin magana ba ɗan kaɗan ba, amma gudun kar ta zubar da girmanta a gaban sabon saurayinta ya sa ta ja bakinta ta yi shiru ta kau da kai. A'a, a'a, Sakina ya dai? Wai Awwal ɗin? Ta riƙa shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.